Sai mai tambaya 163 tana cewa assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Shin ya halasta mata su bi jam'in sallan Juma'a, misali kamar suna kusa da wannan masallacin?
Magana akan mata su bi jam'in sallah daga gidaje, akwai fatoyin malamai guda biyu a kai. A wasu malamai suna ganin cewa ya halatta mata daga inda suke su bi jam'in sallah matuƙar suna jiyo muryar mukabbirati saut, kenan suna jiyo muryar loudspeakers da ake yin sallah da su.
Na'am.
Wannan jin da suke yi, in sun fahimci gaɓar da ake a sallah ɗin, suna ganin babu laifi, za su iya bin sallah. Da wannan ita ce magana mai rauni cikin maganganu da malamai suka yi. Akwai magana tafi da ƙarfi wadda malamai suna ganin cewa bai halatta mace ta bi jam'i ba matuƙar ba ta ganin liman, ba ta ganin mamu, afwan, matuƙar ba ta ganin mamu, a gudun idan yanzu aka samu damuwa da wannan mukabbirat sautin, kenan speakers ɗin, ko aka ɗauke wuta ko janareto ya mutu ko waya ta tsinke, to ita sallah tana cikin gari. Da su malaman farko da wayannan malamai na biyu suka ba su ƙalubalen nan, suka ce ai daga lokacin da aka samu yankewar shi na'urar isar da saƙon, to kowa sai ta kama sallarta, sai ta ƙara shi sallarta, kamar masabbuƙai za su zama ke yayin raka'a biyu sai wuta ta yanke, shikenan take kowacce ta ƙara shi kanta sallarta.
Na'am. Na'am.
Amma wayannan suna ganin cewa ba haka ya kamata a yi ba, kamata a yi su mata in dai har za su zo, in dai har za su bi sallah, to ya zama mafi ƙaranci suna ganin mamun da limami ke jin sallah, ko da wani abu ya faru da ababen ɗaukaka ƙara, to za su ci gaba da bin sallar limamin dogar ganin da suke wa'annan mamun.
Na'am.
Saboda abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mata masallaci suke zuwa, ba daga gida suke biyo sallah ba. Ba samu ruwaya da ta nuna cewa na Aisha radiyallahu anha tana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah daga cikin ɗakin ta ba, duk da ka kuma tsakanin ɗakin na Aisha da masallacin manzo Allah kawai labule ake buɗewa.
Na'am.
Har ma take ba da labarin cewa matan Madina suna fitowa sallah cikin lulluɓi da mayafi. Kaga wannan in dai har tana ba da wannan labarin, wannan riwayar ta ce, kaga kenan matan ganin su take a masallacin kenan, da kuma fitowansu a masallacin.
Na'am.
Da ba zai a ce mata sun tashi a sallah asubahi sun shiga ta ɗakin ta su wuce su tafi inda za su je ba, kaga ɗakin ta ne, ba zai a ce matan suna shiga ba.
Na'am.
Kenan ganin su take ko dai a masallacin ko kuma akan hanya an za su koma gida. Sannan malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la tamna'u ima Allahi masajid Allah, haka ya ce la tamna'u ima Allah, kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallatayya ɗakin Allah. Kenan kaga idan mace za ta yi sallah da jam'i, to kamata yayi ta fito ta zo inda jam'in yake, sai ta bi jam'in a inda ake yin jam'in.
Na'am.
Da haka ta zo masallaci ta bi limami sallah shi yafi dacewa, matuƙar babu wani haɗari ma rayuwarta ko mutuncinta ko lafiyarta ko addininta. Idan akwai kuma, manzo Allah ya ce buyutuhunna khairul lahunna.
Na'am.
Manzo Allah ya ce to kuma su yi sallah a gidajensu kuma ya fi musu alkhairi ma. Da sallar mace a gida ya fi lada akan sallarta a masallaci, ko da kuma irin masallaci ne.
Na'am.
Da haka abin da ya fi cancanta shine matuƙar ba sa ganin jam'i da limami ke ja ɗin, to su yi sallah a cikin ɗakunan su shi yafi da su yi sallah ta bin speaker. Wannan shi magana mafi inganci da Ibn Baz ya rinjayar, wallahu a'lam.
Na'am sai.